Yi sharhi dangane da ganawar da malam ya da mu ba, amma zan faɗi sako guda ɗaya wanda malam ya ce a gaya wa 'yan uwa. Wato na farko, malam ya yi magana cewa yana da kyau 'yan uwa wato a manta da abin da ya faru a baya, a buɗe sabon shafi, kuma a yi wa juna afuwa, a haɗu a aiki tare.
Muhammad.
Ka gane, wannan ya zama dole mu gaya wa 'yan uwa. Malam ya faɗi wannan kafin a saki odiyon. To lalle a cikin kalaman su malam akwai wannan. Na faɗi wannan saboda muhimmancin wannan ɓangare, saboda tsadarsa. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa, wato a cikin celebration ɗinmu da zamu na sakin malam, to mu yadda cewa mun yi afuwa ga duk wanda ya ɓata mana. 'Yan uwa, mun yadda?
Mun yadda.
Wanda ya yadda ya ɗaga hannu ya ƙwalla salati ga Annabi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda haka mun yi afuwa. Idan ni ba na jin ma wani ya ɓata mun ba, gaskiya ni ba na jin wani ya ɓata mun. To in ma dai wani ya ɓata mun, Allah ka zama shaida, na yafe masa. Shine goro na bikin, wato na bikin fitowarsa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Sannan kuma ina roƙon wanda na ɓatawa, na san gaskiya ina da kurakurai da yawa, amma gaskiya 'yan uwa ya kamata su gane ba haka kawai da gangan zan ce bari sai na ɓata maka ba, amma ta iya yiwa a wani ƙoƙari da nake a gani na daidai ne sai ɓata maka. To don Allah, don Annabi, don girman Imamu Ali wanda ma wato aka faranta mana rai ranar Gadir, malamin mu ya fito, albarkacin Malam Zakzaki, ina roƙon wanda na ɓata masa ya yafe min. Ya min abuwa. Wanda ne masa wani abu, to bisa kuskure ne, ba ina sani ba ne, kuma ina roƙon ya yafe min. Ni dai goron sallah ta kenan, na yafe wa kowa da kowa. Ina fatan ya zama da kan cewa 'yan uwa ni ma su yafe min, kuma ina fatan 'yan uwa duk wanda ka san ka taɓa ɓata masa a wannan fafutuka ta taimakon Alama Sai da Zakzaki, yana da kyau ka roƙe shi ya yafe maka, ko a taro irin wannan ko ka je gida ka same shi, duk abu guda ne. Yana da kyau amma dai mu yafe wa juna, kuma muna kira da murya ta ƙauna da soyayya a zo a haɗu a ci gaba da yin aiki. Haka nan Malam Zakzaki ya fi so, kuma abin da ya umarce mu da shi kenan. Kuma wannan abin da na faɗa ba wai shi kenan ba, so mun taɓa ne, kuma za mu ci gaba da yin fafutuka da bibiya da wato ainihin ƙoƙarin ganin cewa duk 'yan uwanmu waɗanda ma wala Allah suka koma gefe suna wani abu, wala Allah da tunanin an bata musu, to mu neme su afuwa, ya zama na an haɗu an ci gaba da yin abubuwa kamar yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya ɗin nan, insha Allah lazimi. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.